أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To cikin ci gaba a tafsiri mun kwana ba a gaba ne ba, za mu tashi kulman kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbi, aya 97. Qul man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Kace ya kai wannan manzo ga wa'annan Yahudawa kenan, wanda duk ya zama maƙiyin Jibril to shi ne Jibril ɗin kenan ya saukar da shi wannan alƙur'ani kenan. Fa innahu nazzalahu, hu ɗin farko yana komawa ga Jibril, hu na biyu yana komawa ga alƙur'ani. Shi ne ya saukar da shi ala qalbika, a zuciyanka, wanda yake ishara ga cewa Jibril ne ke zuwa da alƙur'ani kuma yana saukar wa a zuciyar annabi ne, ba irin kamar yadda mu muke kan ji karatu da kunnuwanmu mu kiyaye da kwakwalenmu ba. Shi manzo Allah ana saukar da alƙur'ani ne kai tsaye zuwa zuciyarsa, saboda haka shi ba zai manta ba. Sannan ƙuro ka falatansa bi iznillahi, da izinin Allah yake saukar da alƙur'ani a zuciyanka. Shi alƙur'ani nan ko musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gazgata abin da yake gaba gare shi, abin da ya wuce shi kenan na sauran littattafan da aka saukar kafin shi na Taura da Linjila. Wa hudan wa bushra lil mu'minin, shi kuma wannan alƙur'ani shiriya ne, albishir ne ga mu'mine. A cewa ka ce da su Yahudawan nan, duk mai gaba da Jibril to ya sani da cewa shi Jibril ne ya saukar da shi. Akwai nuna ga cewa suna gaba kenan da Jibril. An ce ainihin sun zo da wani mutum mai suna Abdullahi bin Suriya. Suka ce shi wannan Abdullahi bin Suriya ɗin nan ya fi su duk sanin Attaura, kuma aka ce saurayi ne haziki, an ce idonsa ɗaya ne. To shi kenan Abdullahi bin Suriya gulamun awar Yahudi, taz'amul yahud annahu a'lamu bi kitabillahi wa ulum anbiya'ihi an masailin kathira. To shi kenan wannan sai suka zo da Abdullahi bin Suriyawa, wani saurayi mai ido ɗaya wanda su Yahudawa suke cewa ya fi kowa sanin littafin Allah da ilmomin annabawa. Sai suka zo da shi ya tambayi manzo Allah abubuwa daban-daban. Akwai dogon bayanin wannan ba zan kawo ba dangane da tambayoyin da ya ma annabi. Ya tambaye shi abubuwa da dama yana gazgata shi, wanda yake nuna cewa abin ya gani a littafinsu. Har da ya tambaye shi ya baccinka yake, ya ce ina idona na bacci zuciyata ba ta, ya ce kayi gaskiya. Yaya kamannin ɗa ya kama wani lokaci ya kama da uwa, wani lokaci ya kama da uba, ya ce kaza ne, menene kaza, ya dinga tambayin shi tambayi ba za mu kawo ba, yana da tsawo magana ɗin. To shikenan duk dai sai yana cewa sadakta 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 sadakta. To shikenan sai ya ga to a yanzu duk ya gaskata shi kenan, wannan shikenan ya zama hujja kenan, ko ya zama hujja a kansa kenan, tunda ko mene ya faɗa sai ya duba sai ga a Taura haka ne, sai ce sadakta ya Muhammad. Wa'insu tambayoyin duk da gangane da sifofin annabi ne.
Yaya hadda ya kaza ɗinka? Sai ce kaza, sai ce haka ne kuwa, haka ne. Wato kai ne ma'ana wannan annabi da zai zo da ƙarshe. To sai can ko wala Allah ya tunanin cewa to yanzu yana nufin ya yanke ma kansa hujja ne, yanzu sai imani kenan, kun ba son ya imani. Sai ce to saura abu ɗaya, in har ka ansa mini to zan imani da kai. Ya ce ila baƙiyar hasaratu in qulta amantu bika wata ba'tuka. Sai ce to saura abu ɗaya ba, in har ka faɗi wannan to zan imani da kai in bi ka. Wani mala'iki ne cikin mala'iku yake zuwa maka da wahayi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ce Jibra'il ne. Ana cewa Jibra'il ko Jibril da ɗaya ne. Sai Ibn Suriya sai ce to ai wannan maƙiyinmu ne a cikin mala'iku, yana sauka da tsanani da kisa da rushe-rushen ginaye. Mu da ma ka ce Mika'ilu ne, to yauwa shi yana zuwa da farin ciki da yalwa. Da Mika'ilu ne da mun sai mu imani da kai, domin shi Mika'ilu yana ƙarfafa mulkinmu ne, Jibril kuma yana halaka mulkinmu ne, saboda haka maƙinmu ne. Ko da ya ce mashi wa ke zuwa maka to da wahayi, ai ya sani a cikin littafinsu duk tsawon zamani wani mala'iki ke zuwa a manzanni da wahayi, shi Jibril ake keɓanta da wannan. Wato kenan dai yana son ya kauce mai imani ne. Sai ce to wa ke zuwa maka da wahayi? Da muƙaddara ya ce mishi Mika'ilu ne, zai ce da ai Jibril ne ke zuwa da wahayi ga annaba, ya kai kai naka ya zama ba Mika'ilu kuma. Don kowanne da akwai aikinsa a cikin ayyukan annabawa, shi abin a cikin ayyukan mala'iku aga an ce Jibril shi ke saukar da wahayi, Mika'il shi ke raba arzikin mutane. Za ka akwai mai ɗaukar rai a Zara'ilu, akwai mai gadin aljanna, akwai mai gadin wuta, a gasunan gasunan kowanne mala'ika da aikinsa. To tun da shi wannan Jibril ke saukar da wahayi akan ga annabawa, dama amsan da ya tsammata kenan. Kaga tabbatan cewa shi wannan gare da abin da yake ta faɗi sadakta sadakta, yana duba littafi yana ce to me kaza, ya ce sadakta. To da ya ga yanzu an kawo ƙarshe sai ce to wa ke zuwa maka da wahayin daga wajen Allah? Ya ce Jibril. Ya ce to shi kenan wannan maƙinmu ne. Aka ce asalin waƙiyansu da Jibril ɗin, idan na ya kawo ruwan da yake cewa Salman al-Farisi sai ya tambayi shi Abdullahi bin Suriya, ya ce to menene sanadiyan ƙiyayenku da Jibril? Ya ce ba maƙaunan Jibril. Ya ce asalin da yasa ba maƙaunansa, an ba da an ba mu an saukar mu annabawanmu na Bani Isra'ila da bayanin cewa za a yi wani mutum mai suna Bukhta Nassar, wanda a zamanin mulkinsa zai rugurguza garinmu, ƙarshen mulkinmu, kuma zai share abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama. A kisa akwai wani sarkin Babil mai suna Bukhta Nassar wanda ya zo ya rusa Baitul Muqaddas, ya rugurguza masallacin su Yahudu ɗin. Suka su mutanen maguzawa ne kawai suka tattake a wurare abubuwan da suke ganin shi da tsarki. Wannan kuma horo ne a kansu saboda fushin da Allah ya yi da su, yayin da suka maimakon su yi takama da cewa su da Allah ta'ala su bauta masa su shukura bisa ni'iman da ya musu, sai suna tinƙaho su zaɓaɓɓun bayi ne, kuma suna da masallaci, suna da wurare masu tsarki. To shi kenan sai Allah ta'ala Ya turo wani sarki Babila wanda shi ba ma yana addinin tauhidi ba ne, ya rugurguza ɗakin, ya tattake da sojojinsa, ya ma kwashe su. A taƙinsa aka ci ainihin duk Isra'iliya ma gaba ɗaya kwashe su yi daga ƙasansu gaba ɗaya, koma da su Babila, aka bautar da su shekara 100, har harshen su ya ɓace, a taura ma ta ɓace. Har yanzu a ƙiso za ka ta maganan Babil, yadda suka barbara Babil. Har ma a wautansu wayan sun je Iraq, su sun kama Iraq ne, suna ce mashi wasu masu rama sun kama Babil. Akwai birnin Babil yana a cikin Iraq, amma ya zama kamar ganin tarihi yanzu da 'yan gine-gine na tunda da aka basu don tuna tarihi. To shikenan, sarkin dai daga Babil na tunda can ne, don daula ce ƙanƙarfa. To shikenan, sai aka ba su labarin cewa za a yi wani sarki sunansa Bukhtunassar, zai zo ya take ku, ya murje ku, ya biji-biji da ku, abin da ya ga daman bari ya bari, wanda ya ga daman mutsikewa ya mutsike. To sai suka tura wani annabi cikin annabawansu, ana ce mashi Daniel. Suka ce tun da abin haka ne, kuma an ce yanzu shi Bukhtunassar ɗin yaro ne, bai zama sarki tukuna ba, to je ka kashe shi. Sai Bukhtunassar ya afuwan, sai Daniel annabin Allah ne, ban sani ba ko lokacin an mashi wahayi ko ba a mashi wahayi ba, ko kuma ya ɗauki a tun da an ce ya ga Jibril. Da ya je sai ya ga Bukhtunassar yana yaro ƙarami kuma rarrauna, ba shi ba yi da wani iko tare da shi. To sai ya nemi cewa to wannan tun da an ce wannan shine zai zama sanadiyan halakanmu, to kawai bari a kashe shi. To sai aka ce, sai Jibril ya zo ya kare shi, ya ce ma Daniel, in dai har Ubangijinku ne ya riga ya umarni da cewa wannan halakanku yana hannun, yana ƙarƙashin sulɗansa, to akan me za ka kashe shi? Kuma banda haka nan, ai ba a kama mutum da laifin da bai yi ba. Yanzu Bukhtunassar yaro ne kuma ba shi ma da iko, rarrauna, lokacin shi talaka ne ma, amma dai daga baya zama sarki, ƙarfan sarki. To sai ya ce eh, to haka ne, ba a kama mutum da laifin da bai yi ba. In mutum mai laifi ana iya hukunta shi a ce yanzu girma zai laifi. Amirul Mu'minin ya taɓa ba mutane labarin abin da zai faru da wannan Marwan bin Hakam bayan Hassan da Hussein ya kama kafa da su, bayan da aka kama shi a Basra, ya kama kafa da su akan a sake shi. Sai Amirul Mu'minin ya ce to shikenan, tunda kun ce a sake shi, a sake shi din. Sai aka sake shi. Sai da ya tafi sai yake ce mashi wannan mutumin zai sarauta gajeruwa amma jajazo. Sai mutane suka ce to ba za mu kashe shi mana. Sai ce ana kama mutum laifin da bai yi ba ne. Wato yanzu in nan gaba wani zai wani laifi sai ka hukumta shi, ana yin haka nan. To shikenan, shi ne sai Salman al-Farisi yake ce mashi Ibn Suriya, in haka nan ne to menene zunubin shi Jibril kenan? Ne shi ke ce faƙala Salman ya ibn Suriya fa bi hadha al-aql masluku bihi ghayra sabilihi darartum. Yace da wannan irin hankali wanda aka ɗauke shi ba inda ya kamata a sa shi ba, da shi kuka ɓace. Ara'aytum awailukum kayfa ba'athu man yaqtulu Bukhta Nasar wa qad ahbara Allah ta'ala fi kutubihi ala alsanati rusulihi annahu yamliku wa yukharibu baitul maqdis. Yace ba ku ganin cewa ainihin Allah ne ba da labari a littattafansa cewa a harsunan annabawansa cewa shi wannan mutumin zai mulki, zai kuma rusa Baitul Muqaddas. To in suka je suka in abin su aje a kashe shi ne, ai sun nemi a ƙaryata annabawa kenan da abin da suka ba da labari da shi.
Ko kaga ba zai auku ke ba zan ba, kaga an ce abin ya auku, to kuma suna ƙoƙarin su hana aukuwansa. To wato ma'ana ƙarya kenan aka faɗa kenan, Allah ya faɗa a harshen annabawansa kenan. To shi kenan, da wannan kisan yana nan da tsawon shi, ba sai na karanto ba. Sai ce akan wannan ne za ku ƙi shi, to me laifinsa? Tun da ya zartar da abin da yake daidai ne da umarnin Allah, kuma abin da kuka so a yi ai kuma ya saba ne. To ba ganin shi kuma Daniel da yake shi annabin Allah ne ya idrakin wannan. To menene sanadiyan gaban ku da Jibril? To shine Allah ta ake cewa to ka ce da su wanda ya zama mai gaba da Jibril, to shi ya saukar da shi wannan alƙur'ani a zuciyarka da izinin Allah. Akwai bayani mai ɗan tsawo dangane da wannan a tafsirin Imam, ban san ko za mu iya karantowa ba. Nan an sifata alƙur'ani da wa'yansu kalmomi. Kila wannan miƙidarin na batun adawan su da Jibril ya wadatar. To kuma har wala akwai tawilinsa a kan masu adawa da Jibril da ma Mika'il, kama ayan da ta gaba ta ishara ga wannan, akan kuma wani abu daban. A cikin tafsirin Imam al-Askari alaihi salam ya ce, Hassan bin Ali alaihi salam ya ce, Allah ta'ala yayin da ya zargi Yahudu a gabansu da Jibra'il, wanda shi ke zartar da hukuncin Allah ta'ala a kansu saboda makircin da suke yi, sannan kuma har wala yau zarginsu har wala yau zargin nawasib ne a ƙiyayensu da Jibril da Mika'il da sauran mala'iku wanda suke sauka da taimakon Ali bin Abi Talib alaihi salam akan kafirai, wanda ainihin har ya ƙasƙantar da su da takobinsa. To shine sai Allah ta'ala ke cewa ya warkai mana zo ka ce man kana aduwwan li Jibrila na Yahud, saboda kare wanda ya yi ga Bukhta Nassar kada Daniel ya kashe shi ba tare da zunubi ba, wanda shi Bukhta Nassar ya aikata tun lokacin bai laifin ba, har littafin Allah ya kai ajalinsa, wato wa'adin da Allah ya sa lokacin da shi Bukhta Nassar zai mulki ya ci ƙarfin su Yahudu, har abin da ya sauka masu ya sauka masu. Wanda har ya zama har wala maƙiyin Jibril da sauran na sauran kafirai, sawa'an Yahudu ne ko ba Yahudu ba kenan, da sauran maƙiya Muhammadu da iyalan gidansa, domin Allah ta'ala ya sa mala'iku, don akwai kissan cewa su har wala nawasib ko kuma ba'adin munafikai daga cikin mu'minai da suka je, kuma Jibril shine mai ayyada Ali a yaƙoƙinsa da shi da Mika'ilu. To su ma sai suka ce su ashe ma ba Jibril ne kawai ba maƙin Yahudu ne kawai, har da ma maƙiyansu ne. Sanannen magana ne ainihin a wajen yaƙin Badar an san yadda Ali ya fafata, ya zama kusan duk wanda aka kashe 70 ɗin nan, imma dai Ali ne ya kashe ko shi kuma ya sansama mutum, saura suka ƙarasa. Kuma aka ji murya na cewa lafata illa Ali wala saifa illa Zulfiqar. To kuma wannan sanannen ruwaya ne amana da shi, aka suka tambayi manzo Allah ya ce musu muryan Jibril ne suka ji. To saboda haka su tun da iyayensu da kakanninsu aka karkashe, Kuma suka ce ya za a yi mutum ya iya ƙarfin wannan irin yaƙi? Ya ce ai Jibril ne ke damansa, Mika'il a hagunsa. Suka ce to lalle ba Ali ne kawai ba su so ba ma, har da ma wa'annan masu taimakon nasa. To wannan duk magana ta gaba don ainihin an haɗa hadda Jibril da Mika'il, amma a wannan an ce Jibril ne wanda ta sauka hasatan dangane da Yahudu. Tattaunawa da Ibn Suriya da yake cewa inda Mika'ilu ne da shi muka bi, da mun bi kaman imani da kai, amma tun da Jibril ne ba mu san shi, tun da maƙiyin yana sauka da azaba kuma ya hana a kashe maƙiyin. To in haka in mutum yana gaba da Jibril ya sani cewa fa innahu yani Jibril nazzalahu, yani nazzala hadha alquran ala qalbika ya Muhammad bi idhnillah, da izinin Allah. Shi alqur'anin nan kamar da Allah ta yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wannan ya nuna saukar alqur'ani kai tsaye zuwa zuciyar annabi ake, ba yana ji da kunne ne ya kiyaye da ƙwaƙwalwa ba kamar yadda mu muke fahimta abu. Shi ana kai abin ne a cikin zuciyarsa. Don haka lokaci guda manzo Allah akan saukar masa da alkur'ani mai tsawo amma a gajeren lokaci, kuma akan ga har yakan yi zufa saboda shigan abin a zuciyarsa. Akwai ruwaya ma aka ce wata rana yana kan raƙumi sai da aka ga raƙumin kamar yana jin nauyi. Aka ce kuma suratul an'am a wani ruwaya an saukar da ita a lokaci guda ne, kuma ba wai za a ɗauki dogon lokaci ne ana ta saukarwa ba. In za ka karanta suratul an'am za ka ɗan daɗe kana karanta. To amma lokacin da aka saukar da ita ya yi 'yan mintoci ne kaɗan amma masu nauyi, masu nauyi ga annabi, wanda aka ga ko da ana sanyi ne shi sai ya zuba lokaci, saboda saukan wahayi ɗin ya bambanta da ji da kunni. Yana ji amma da kunnen zuciya, an fahimta. Daidai lokacin zai zama ka za a ga an yayi shuru baya jin abin da sauran mutane suke zuwa can, sai kamar sai a kamar ya dawo ga kamar ya farka sai faɗa mutane magana mai tsawo wanda aka gaya mashi a lokacin. To shi alƙur'anin nan Allah ta'ala ya sifata shi da cewa shi musaddiqan lima bayna yadayhi, shi mai gazgata abin da ke gaba gare shi ne, wato na Ataura da Injila da Zabura da shafuffukan Ibrahim da shafuffukan Shith da sauran littattafai na da aka saukar ma annabawa. To sai aya ta gaba ta ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat, mu mun saukar maka da ayoyi masu bayani, hujjoji kenan. Wa ma yakfur biha illa al-fasiqun, ba wanda zai yake kafircewa da wayannan ayoyi na wannan littafi kenan, to sai dai fasikai masu ficewa daga ɗan Allah. Nan akwai wani ruwaya shi ma a cikin wannan tafsirin ne ya kawo dangane da al'amarin alƙur'ani. Oho, na tsallake muku wani abu. Na je ido na tafi wani wuri. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Yawa kalman hudan wa bushra, mai gaskata abin da ke gaba gare shi kuma hudan wa bushra. Can gaba na je. Shi wannan alkur'ani shiriya ne kuma albishir ga muminai. Dangane da wannan ne akwai ruwan da ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa dangane da alqur'ani, a gurguje zan karanta. Yana cewa inna hadha alqur'ana huwa nurul mubin wal hablul matin wal urwatul wuthqa wad darajatul ulya wash shifa'ul ashfa wal fadilatul kubra was sa'adatul uzma. Wannan alqur'ani shine haske mabayyani kuma igiya ƙaƙƙarfa, da hablul matin da urwatul wuthqa da ma'anar su ɗaya, duk ƙaƙƙarfan igiya, wato wanda ka kama shi ka kama dahir, kuma daraja babba, Warakan da ya fi duk waraka, fadilatul kubra, wato babban fadara, kuma sa'adatul uzma, ainihin sa'ada wadda tafi kowane. Manista da abihi nawwarahu Allah, wanda duk ya haskaka da shi, wato kamar ya haskaka shi don ya ga haske a duhu kenan. Wanda ya haskaka da Alkur'ani, wato ya biɗi ya haska kamar yadda mutum ke amfani cikin duhu da haske, kamar na toci da masala a cikin duhu ya haska ya ga inda zai bi. To wanda ya ɗauki Alkur'ani kamar haka nan don ya haskaka masa inda zai bi, shine minista da abi, wanda ya haskaka da Alkur'ani ne ya ga haske da Alkur'ani, nawwarahu Allah, Allah zai haskaka shi. Wa man aqada bihi umurahu asmahu Allah, wanda ya kulla al'amuransa duk da Alkur'ani, Allah zai katange shi. Wa man tamassaka bihi anqadahu Allah, wanda ya riko da Alkur'ani, Allah zai tsamar da shi. Wa man lam yufariq ahkamahu rafa'ahu Allah, wanda bai bar hukumce hukumcen Allah ba, Allah hukumce hukumcen Alkur'ani ba, Allah zai ɗaukaka shi. Wa man istashfa bihi shafahu Allah, wanda ya nemi waraka da shi, Allah zai warkar da shi. Wa man atharahu ala ma siwahu hadahu Allah, wanda ya fifita shi birbishin wani ba shi ba, to Allah zai shirya da shi. Wa man talaba al-huda fi ghairihi adallahu Allah, wanda ya bi shiriya ba a cikinsa ba, a cikin Alkur'ani ba, Allah zai batar da shi. Wa man ja'alahu shi'arahu wa ditharahu as'adahu Allah, wanda ya sanya shi shi'arinsa da dithar, shi kalmar shi'ar shine tufan da ke taɓan jiki, dithar kuma na sama, kamar muna da tufafin, muna da na ciki da na waje. Wanda ke taɓan jiki shine shi'ar, dithar kuma na waje wanda ake ganin shi ta waje. To wanda ya mai da Alkur'ani tufan ciki da wajensa, wato ya tufatar da kansa da Alkur'ani kenan, shi'ar da dithar, as'adahu Allah, Allah zai ba shi sa'ada. Wa man ja'alahu amamahu yaktadi bihi wa mu'awwilahu alladhi yantahi ilayhi awahu Allah ila jannatin na'im, wanda duk ya sa Alkur'ani gaba gare shi, yana koyi da shi, yana tuƙuwa ya zuwa gare shi, Allah zai tara shi ya zuwa gidan aljanna ni'ima, wal aishi salim, da kuma rayuwa kubutacce. To shi har wala zalika, saboda kaga wannan Alqur'ani ya ce hudan ne, yawa, saboda kaga wannan Alqur'ani shiriya ne. Yani hadha alquran huda wa bushra, har wala lil mu'minin, albishir ne ga mu'mine, yani basharatun lahum fil akhirah, albishir ne da gare su cewa alhamdulillah, albishirun ku, goben ku lafiya lau. Domin an ce gobe kiyama Alqur'ani zai zo a sifan mutum, zai ɗauko makarancinsa, ko makarancinsa, ma'ana wanda ya karanta shi ya fahimce shi ya bi shi, kamar sifan da muka karanta yanzu a nan baya. Ba ya karanta gundarin haruffan bai san me yake karantawa ba. Zai ce ya rabbi hadha azma'tu nahara wa ashartu layla. Yace ya sai ce Alqur'ani ya tsaya gaba ga Allah da wannan mutumin, ya ce ya rabbi, wannan mutumin na jiyar da kishin yininsa nasa, wato lokacin yininsa na sa shi jin kishi. Wala ala kinaya ga azumi ko rashin kinaya ga azumi shine akan ce mutum kishin yini, yawa na azumantar da yininsa kenan, kuma na rasa, na hana shi baccin dare, ashartu lailahu, na hana shi bacci da daddare, wato da rana ya shagalta yana azumi, yana karanta, da daddare kuma baya bacci yana karanta ne. Wa qawiyat fi rahmatika dama'uhu, kuma tsammaninsa ga rahamarka ta ƙarfafa. Wa fasahat fi magfiratuka amaluhu, burinsa a gafaranka kuma ya yalwata. Fa kun inda dhanni fika wa dhannu, ka zamo ga zatona da kai da kuma zatonsa. Shi mutum yayin da ya hana ido bacci da daddare, yana ya shagalta da ni, kuma da yininsa ma yana azumi ya shagalta da ni, na hana shi cin abinci da rana, na hana shi bacci da daddare, kuma sa ransa da rahamanka ya ƙarfafa, kuma tsammaninsa da gafaranka ya yalwata, to ka zamo inda zatonsa yake gare ka da kuma zatona nima da kai ni alƙur'ani kenan zai ce haka. To Allah ta'ala sai ce ku ba shi mulki, utuhul mulka bi yamini wal khulda bi shimali, ku ba shi mulki a damansa da dawama a hagunsa. Wa aqrinuhu bi azwajihi min al huril in, ku gwama shi da matansa na hurul in. Wa ksu walidayhi hullatan la taqumu biha dunya bima fiha, ku kuma sa ma iyayensa biyu. Shi wannan mutumin da alkur'ani ya maishe shi haka kenan, ku sa ma iyayensa biyu tufan da ainihin la taqumu bi had dunya bima fiha, duniya da duk abin da ke cikinta ba za ta tsaya masa. Wato inda ka tattara duk dukiyar duniyan nan da duk abin da ke ciki, har da dukiyoyin da ke bizna a ƙasa kenan na zinarori da su lu'ulu'u, da duk in ka tattara duk duniyan nan gaba ɗaya ba zai kai darajar rigunan iyayen ma'abucin alƙur'ani nan. Sai ce fatan zura ilaihima alkhala'iku fa yaghbitunahuma, sai sauran halittu duk su ga su kalli iyayen shi wannan ba alƙur'ani din, ma'abucin alƙur'ani, sai su yi masu gamda, wato su ce kawai su yi burin ina masu ma suna da irin wannan daraja irin nasu. Wa yanzurani ila anfusihim, su kuma su iyayen biyu sai su dubi kawo kansu, fa yi ujibani minhu, sai su kansu yi mamaki kai, fa yi kula ne su uwa da uba din ma'abocin alqur'ani kenan, sai su ce ya rabbana anna lana hadhihi wa lan tablugha a'maluna, ina muka samu wannan alhali ayyukan mu su kai ga wannan ba, me muka yi muka samu wannan daraja haka? Fa yaqulu Allahu azza wa jalla wa ma'a hadha tajul karama. To banda wannan ma, banda wannan rigunan kenan ma akwai kuma kambin karama. Lam yara mithluhu ra'una wala yasma'u bi mithlihi sami'una wala yatafakkaru fi mithlihi almutafakkiru. Banda wannan kuma akwai kambi da za a sa a kansu, wanda ai kambin karama wanda yake ba masu gani ba su taɓa ganin irinsa ba, kuma masu ji ba su taɓa jin labarin irin wannan kambin ba, kuma ma masu tunani ba su taɓa tunato irin wannan kambin ba. Kasa yanzu munan yanzu idan muka aka ce kambi za mu sawwala wani ainihin kila za mu ce kila ko na zinare ne, za mu sawwala launin zinare da waɗansu duwatsu masu tsada ya kewaye kai. To amma sai aka ce ko tunanin irin wancan ma ba wani bai taɓa tunanin sa. Fa yuqalu hadha bi ta'limikuma waladukuma alquran wa tafsirakuma iyahu bi dinil islam. Sai a ce wannan daraja da kuka samu ko uwa da uba na wannan ma'abocin alqur'ani, saboda sanar da yaranku da kai ne alqur'ani, da kuma nuna shi da fahimtar da shi, nuna shi tafsira kuma iyahu bidinin islam, da kuma nuna shi addinin musulunci. Wa bi riyadukuma iyahu ala hubbi muhammadin rasulillah wa aliyin waliyillah wa tafqihima iyahu bi fiqihima, da kuma yadda kuka horar da shi akan son Muhammadu manzon Allah da Ali waliyin Allah, da kuma fahimtar da shi da kuka yi a karan gane da wa'annan bayan Allah. La'annahuma alladhani la yaqbalu Allahu li ahadin amalan illa bi wilayatihima wa mu'adati a'da'ihima, domin su biyun nan su ne waɗanda Allah baya karɓan aikin mutum sai ya zo da wilayansu da kuma gaba da maƙiyansu. Wa in kana mil'u ma baina thara ila al-arshi dhahaba, ko da abin da ya zo da shi na ayyuka kenan Ya cika yawan ƙasa har ya zo al'arshi na zinari. Fata saddaqa bihi, ya sadaka da shi fi sabilillahi, duk a tafarkin Allah. In duk da ainihin adadin yashi zai tokari al'arshi, duk nasa ne na zinare, duk ya bayar. In dai ya zo ba wilaya, ba mu'adatul ada, duk wannan lazimai ne. Wilaya da mu'adatul ada tare suke. Yawa, duk wanda ya ce yana son ka, ya ce kuma yana son maƙiyinka a lokaci guda, to ƙarya yake, masoyin maƙiyinka ne maƙiyinka ne. Akwai zukatan da shi ne ma'anar ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, wanda su suka bashi wani fasara daban. Wai su suka ce wai wani mutum ne ya ce wai shi yana da zuciya biyu, wai ya fahimta da wannan, ya fahimta da wannan. Wai shi ne Allah ya saukar da Alƙur'ani ce ma ja'ala Allahu li rajulin fi jawfi qalbayni fi jawfi. Wai sai Allah ya ce bai saukar ma shine shi wani mutum din kawai ne, wani mutum ne fa. Wannan mutumin wanda ya zo ce kun gane nan zuciya na guda biyu ne, ina fahimtar wannan da wannan, fahimtar da wannan. Wannan mutumin ku gaya mai meye sunansa, ku faɗa. Mahaukaci. To kawai sai Allah ya saukar da Alƙur'ani yana ma mahaukaci raddi. Ma'ana ba wani mutumin da ke da zuciya biyu, zuciyanka guda ɗaya ne, ko tana so ko tana ƙi, amma ba so ƙi ba. In haka tana so, so take, in tana ƙi, ƙi take, in kuma tana so tana ƙi, ƙarya ne, sai dai in zuciya biyu ne. To akwai mai zuciya biyu wanda zai so da wannan ya ƙi da wannan? Ba, shi ne ma'ana. Saboda haka ba yadda za ka so Muhammadu da iyalan Muhammadu kuma ka so maƙiyan Muhammadu da iyalan Muhammadu a lokaci guda. In ka ce ka yi haka nan, kana da zukata biyu kenan. To Allah bai sa ma wani zuciya biyu ba, ballantana ya gwama son annabi da iyalan gidansa da son maƙiya annabi. Saboda haka in ka ga mutum yana son maƙiya annabi, menene shi? Maƙiyan annabi ne. To kaji. To har wala wannan Alƙur'anin albishir ne ga masoya Muhammadu da iyalansa cewa ainihin lafiya lau gare su. To sai aya ta gaba. Wannan shine akwai kisa dangane da wannan. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To duk wanda ya zama maƙiyin Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da Jibril da Mika'il, Mika'il ko Mika'il ko kaman Jibril ana cewa Jibra'il, Mika'il akan ce Mikal, duk ɗaya ne. Ko Mika'il ko Mika'il ko Jibril ko Jabra'il, duk ɗaya ne. To wanda ya zama maƙiyin waɗannan Jibril da Mika'il, to Allah maƙiyin kafirai ne. Ishara ne ga cewa wannan ko zahiri cewa ashe ka ga man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Mika'il fa innahu madha kafir. Ya tunda an ce fa inna la aduwwun lil kafir, Allah maƙiyin kafirai ne, ma'ana wanda yake adawa da Allah da manzansa da mala'ikunsa da manzanninsa. Amma wannan Jibril da Mika'il itisasinsa ne a cikin mala'iku. Itisasin kamar a ce wanda yake gaba da manzannin Allah da Muhammadu, to kaga an keɓance shi ne. To wannan Jibril da Mika'il su ma mala'iku ne. Bil ahas su wa'annan mutane sun ce suna ba su son Jibril a ayan baya da muka karanta. To me ya kawo maganan Mika'il kun ba sun ce suna son Mika'il ba? Yawwa, shine abin da nake baku labari. Wannan shi ma ta sauka ne sanadiyan saukanta akwai dangane da Nusab da dangane kuma da Yahud. Bari mu karanta na duka biyu.
Shi ma wannan mutum ya duba tafsirin Imam inda ake karanta. To ni ba ina karanta daga, to barin duba na akwai masu tafsirin Imam a cikin iPad ko? Ina zuwa minti ɗaya. Afuwan, don ni ba ina karanta daga cikin na cikin iPad ɗin ba ne ballantana. A duba daga shafi 448, daga 448. Maƙulman kana aduwar lijibu, daga nan ne, daga 448. Nan ya ce ƙalar Imam alaihi salam, ƙalar Hassan bin Ali alaihi salam, inna Allah ta'ala zamma yahud fi bughdihim li Jibril. An kama wannan kisan Buhta Nasar da na karanta. Wannan kuma wanda na karanta ruwayan in hadha alquran huwa nurun mubin wa hablum matin, yana shafi 449. Sannan sai wannan da nake karanta. Dangane da nasibai, shi kuma 451 wanda nake karanta 451, sai dai ba duka zan karanto ba don yana da tsawo hadisi. Me ya kawo batun Jibril da Mika'il? Farko ba mun ba da bayanin cewa sun ce ba su san Jibril ba. Yawa, shi Abdullahi bin Sura ya ce yana saukar musu da azaba ne da yaƙi, kuma ya hana annabin Allah Daniel ya kashe Bukhta Nasar wanda aka ba da labarin zai rusa su. Har Salman Farisi ke cewa don haka nan ne ai ba laifin Jibril ba ne, kuma in kuka yi laifi aka saukar muku da azaba, to ai ku kuka yi laifi ba Jibril ya yi laifi ba. Su in suka yi laifi ya saukar musu da azaba, wane ne ya laifi? Jibril da ya saukar da azaba da umarnin Ubangiji, ko su da suka yi laifi aka saukar musu da azaba? To shine, to me ya kawo maganar Mika'il kuma man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa Jibril wa rusulihi wa Jibril wa Mika'il? To shine sanadiyan saukanta. Farko dangane da nusab, abinda amma ma kana minan nusab, wannan magana ne mai tsawo. Shine ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da bai gushe ba yana faɗin faralolin Ali, yana keɓance shi cewa Allah ta'ala keɓance shi da darajoji daban-daban. Yana cewa Jibril ya bani labari daga wajen Allah, yana cewa Jibril yana damansa, Mika'il yana hagunsa. Jibril sai ya alfahari ga cewa yana daman Ali, shi kuma Mika'il sai ce shi ya fi Mika'il. To sai haka suka yi mafara, ba zan karanta duk labarin ba. To wannan faɗin Jibril da Mika'il Wanda suke hagu da daman shi a yayin da yake yaƙoƙinsa, suke taimaka masa. To sai ya zama su nusab sai suka ce bari ina min rab min rab bari ina min rabbin wa min mala'ikatin wa min Jibra'il wa Mika'il. Suka ce to ba mu ba ba mu ba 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 mu ba Allah da manzansa da Jibril da Mika'il da ma mala'iku, tun da abin ashe da su ne. Wannan mutum ba zai sha mamakin ɗan adam in ya ƙi abu yana iya yin haka nan. Domin lokacin da aka ce yaƙin Badar ɗin nan, da aka koma ana ba da labarin abin da ya faru a Badar, akwai wani da ya tafi cikin man da suka je, ya ce su biyu sai suka bi raƙumansu da suka ɓace, sai suka je kamo su. Ko da suka dawo sai suka ga ana yaƙin, su ba su shiga shi yaƙin ba, sai su kawo kan dutse suna kallo. Ya ce suna kan dutse sai suka ji kamar sukuwan dawakai a sama, suka ga kamar girgije gashi kuma suna iya jin haniniyan dawakai amma ba su gani ba. Sai aka ce sai wanda ke ba labari sai yaron Abbas sai zumbur ya ce mala'iku kenan. Aka ce sai Abu Lahab ya sami wani sanda ya mangaro shi ya zauna a kirjinsa yana duka, ya za ka ce mala'iku, ya za ka ce mala'iku, wato yana jin haushi. To wani kuma wannan wani wannan abin da ya bani mamaki, wani aka ce wa'yansu ɗalibai ne a nan Nigeria suna tattaunawa, sai wani bagobiri yana ce ma wani bafulatani, ai abin na kuma haɗin gambiza ne, sai da kuka haɗa da mala'iku, banda ka ba ku imana. Wato kenan zai wato wai a alƙalawa ana yaƙin alƙalawa, an ga juna ce wani eh rabon da ba haɗu tun abada, sai yau kun muka haɗu. Suka ce oho, a ci abin nasu ma haɗaka ne, banda aka ba ina su na iman. To wannan ban sani ba ko almara ce da ya ga malam dan adam dai, wato in ya ƙi abu yakan ƙi shi ne, ko baka lura ba. Wato kenan tun da sun an karkashe iyayensu da kakanninsu, kuma gwarzon da ya kashe suka ga irin wani irin yaƙi da al'amarin, wato ba kasafai ɗan adam yake zai zama yana da wannan ƙarfin yaƙin ya kutsa cikin ma'araka, ana ruwan kibau, ana suka da masu, ana sara da takubba, ya dinga share kawuka ya fito lafiya. To sai ya ce ai Jibrilu ne ke damansa, Mika'ilu na hagunsa. Suka ce to ba mu ba su. To su kuma Yahudu, zai kyau na ga muku shafuffukan wannan a cikin tafsirin Imam, zai kyau mutum sai je karanta, sun da karatu na da tsawo, ba duka za mu karanto ba. Su kuma Yahud, su kuma adawansu ga Allah, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gabato Madina, shi Abdullahi bin Suriya nan ya zo yana tambayansa, nan ya kawo abin da nace ba zan kawo muku ba, yana da tsawo. Ya ce ya baccinka yake? Ya ba shi labarin baccinsa cewa shi domin an ba mu labarin irin baccin annabin ƙarshen zamani. Sai manzo Allah ya ce masa idanuna na bacci, zuciyata tana faɗake. Ya ce sadakta ya Muhammad. Ba ni labarin yaro in ya yake, wani lokaci yakan kama da uwa, wani lokaci me yake daga wajen uwa, me daga wajen uba, ya gaya masa, ba zan karanto ba. Ya ce ka sadakta ya Muhammad. To me yasa wani lokaci yakan yi kama da uwa, wani lokaci kama da uba? Manzo Allah ya gaya masa, ya ce sadakta ya Muhammad. Ya ce to kuma ba ni labarin wanda ake haihuwa masa da wanda ba a haihuwa masa. Ya ce kaza ne. Ya ce sadakta ya Muhammad. Amma da amsan fa a nan ni ba karantawa nake ba. Sannan sai ya ce masa kuma to ba ni labarin Ubangijinka ya yake. Sai manzo Allah ya karanta qul huwallahu ahad ya zuwa ƙarshe.
Sai Ibn Sura ya ce sadaqta ya Muhammad. To sannan baya ka tirin tirin yana kowane sai ce to duk abin da faɗi gaskiya ne, yanzu ya rage abu ɗaya, wa ke saukar maka da wahayi? Ya ce Jibril ne. Sai Ibn Sura ya ce to ai wannan maƙiyinmu ne tsakanin mala'iku, yana sauka da tsanani da yaƙi. Mu Mika'ilu ne manzonmu, shi yake kawo farin ciki da yalwa. Da Mika'il ne yake zuwa maka da mun imani da kai, domin shi Mika'il yana ƙarfafa mulkinmu ne, ba kuma ba ya wargaza mulkinmu. To shi ko Jibril yana wargaza mulkinmu, saboda haka maƙiyinmu ne. To sannan ya kawo hujjojin da Salman ya kafa masa nan cewa to in haka nan ne ai kun zarge shi da abin da yake ba laifinsa ba, tun da yake yayi wannan da umarnin Allah ne, kuma ko kuka yi laifi aka saukar muku da tsanani. To shi cikakken bayanin ga mai so yana shafi 448 a cikin tafsirin Mansub Imam al-Askari insha Allah. To kuma a har wala a wani ruwa aka ce sai suka ce a to da suka ji ma darajoji daban-daban na iyalan gidan annabi da kuma taimakon Jibril da Mika'il gare su, sai suka ce a da mun ce muna son Mika'il, to mu shi ma ba mu son shi, ashe ma duk su ne suke taimaka muku. To shi sai shi ne Allah ta'ala ya ce to duk maƙiyin Jibril da Mika'il, duk maƙiyin Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da Jibril bil akhas da Mika'il, to maƙiyin wane ne? Maƙiyin Allah ne. To Allah maƙiyin kafirai ne. Ma'ana wanda akwai imani da an cewa imani da Allah da manzansa da mala'ikunsa da manzanninsa lazim ne. In ba ka ba wanda ya ce na yi imani da waɗansu ban yi da wasu ba, ya kamar bai imani da ko ɗaya ba ne. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Mun saukar maka da ayoyi masu bayani, ba mai kafircewa da su sai fasiki. A cikin tafsirin Imam ya ce walaqad anzalna ilayka ya Muhammad ayatin dalalatin ala sidqika fi nubuwwatik, wato hujjoji wanda suke masu gazgata ka annabcinka, bayyana masu bayani dangane da limancin dan uwanka da wasiyinka da zababbanka, zababban Allah. To wa ma yakfur biha, ba mai kafircewa da waɗannan ayoyi illa al-fasiqun, sai masu fita daga da'a. Asalin kalmar fisq ma'anansa khuruj ne, fita. To da amma shi ana amfani da shi akan fita da'a. Nan ya ce illa al-fasiquna an dinillahi wa ta'atihi min al-yahud al-kadhibin wan nasab al-mutashabbihin bil muslimin, ko mutashabbihin na yahudun da suka fita daga da'a, daga addini, suka karyata da nasiban da kuma suka cakuɗa da musulmi, amma kuma su ma'adawan su kenan. Aw kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhu, shi duk lokacin da suka ɗauki alƙawari na wani alƙawari da suka ɗauka kenan, sai wasu daga cikinsu su wurgi da shi. Bal aktharuhum la yu'minun, da yawansu ba su imani. Nan ya ce ba su imani da cewa wurgi da alƙawari ɗin nan fita ne daga ɗa'a, laifi ne. To shi kuma ne yana magana dangane da menene? Imam muka koma ga tafsirin Imam, sun ɗauki alƙawari a baya can an magana kan alƙawarin da suka ɗauka wanda aka tumɓuko dutse ya tashi kansu, suka ga zai lulluɓe su.
Aka ce kun ɗauki alƙawari? Suka ce mun ɗauka. Aka kalla da can sun ce ba su ɗauki alƙawari ba, bayan da za a yi su fifi an ce masu ainihin lazim ne su imani da wannan manzo, wanda wannan shine sifofinsa kuma shine fiyayyen manzanni, in kuma ya zo shi za su bi, kuma bayansa akwai ausiya ɗinsa ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa ƙiyamarsa, su za su bi, kuma su ne suka fi kowa fifiko a cikin halittar Allah. Sai suka ce gaskiya ba za mu yadda ba, ba za mu taɓa fifita wani annabi akan annabinmu ba, ba za mu taɓa fifita wani littafi akan namu ba, ba kuma za mu fifita sahabban wani annabi akan sahabban namu annabin ba, ba kuma za mu fifita wani iyalan gidan wani annabi akan iyalan gidan namu annabin ba. Don an gaya musu cewa shi wannan manzon addininsu shine kammalalle cikakke, nasu ko naƙisi, sannan bugu da ƙari nasu ya kawo ƙarshe in nasa ya zo, littafinsa shine ya fi wanda ke hannunsu, kuma shi manzon ya fi manzansu Musan da ya zo tun daga shi yana, sannan kuma iyalan gidansu sun fi na iyalan gidan, sannan sabon shi wannan manzon sun suka ce ai su ba su yarda ba. Shine aka tumɓuko dutse ya sama, suka ga zai faɗo musu, duk suka yi sujada, amma sujadan gefen goshi, tafir kenan, kamar kumatu suka sa a ƙasa, ba goshi ba. Mutum ya sa kuncin dama zai ɗaga yana kallon ko yana faɗuwa ne, sai kuma zuwa can ya juya ya sa kuncin hagu yana kallon ko dutsen zai faɗo. Aka ce to kun ɗauki alkawari? Suka ce mun ɗauka. Ku faɗa, in wannan manzon ya zo za mu bi shi, in ya zo za mu bi shi, za mu taimake shi, za mu taimake shi. Namu ya kawo ƙarshe kenan, ya kawo ƙarshe, duk suka tabbatar. Amma kuma na ciki na ciki suka ce sami'ina wa asaina wa shurbu fi qulubihim wal ijla bi kubrihim. To duk lokacin da suka yi alƙawari sai wasu su yi murgi da shi. Akwai ishara da cewa tunda aka ce nabadahu fariqun minhum, ya nuna kenan wasu daga cikinsu sun riƙe alƙawarin kenan ƙalilan. Da lokaci da na karanto wani wanda aƙalla wanda ya riƙe alƙawarin din ya kawo kissan musuluntan Abdullahi bin Salam, shi ma yana cikin wannan tafsirin Imam Numan ya karanta, zai ga cewa ainihin Abdullahi bin Salam ya zo ya tambayi manzo Allah tambayoyi daban-daban daban-daban daban-daban, yana ansa masa yana cewa haka ne. To da ya ga duk dai duk shi sai bai ja ba, bai irin Abdullahi bin Suriya ba, sai ce lalle kai ne wannan manzon da aka faɗa a littafin, sai imani. Sai ce amma ya Rasulullah, na san Yahudu sarai, ka aika musu ne ka tambaye su dangane da ni. Tare lokaci da na karanto muku maimakon faɗa da ka, amma mutum ya karanta wannan tafsiri ma zai gari. Sai aka sa shi wani wuri a cikin da shamaki tsakaninsu, amma yana jin su amma ba su jin shi. Manzo Allah ya aika Yahudawa suka zo, ba su ga Abdullahi bin Salam ba, amma yana jin su tsakaninsu da labule, yana wani sashi a ɗakin annabi a gidansa. To sai ce masu a cikin kuwa ne ake ce ma Abdullahi bin Salam? Suka ce shi ne shugaba kuma ɗan shugaba, malami ɗan malami, mai mutunci ɗan masu mutunci, babba ɗan babba, babu mai mutunci kamar shi a cikin, ba mai tsoron Allahnsa, ba mai ilminsa, ba suka dinga lissafta. Sai ce to in ya gazgata ni za ku gazgata ni? Suka ce Allah kiyashe shi gazgata ka. Manzo Allah ya sake da to in ya gazgata ni fa za ku gazgata? Suka ce Allah kiyashe shi wannan ya gazgata ka, Allah kiyashe shi wannan. To sai Abdullahi bin Suriya ya ce sai aka ce to fito, sai fito, sai kalman shahada. Suka ce oho, don wannan Ya yi imani ka wani abu ne, jahili ɗan jahili, ƙasƙantacce ɗan ƙasƙantacce, ba kowa yake a cikinmu ba. Sai shi Abdullahi bin Salam ya ce, ya Rasu dama abin da na faɗa mai, abin da za su aikata ki. To shi kenan Abdullahi bin Suriya ya kyautata musuluncinsa, ya je zauna ta wata rana an ce manzo Allah ya ga Abdullahi bin Suriya ya yi zugum. Abdullahi bin Salam, afwan, Abdullahi bin Suriya bai imani ba. Abdullahi bin Salam ya ga Abdullahi bin Salam ya zugum a masallaci, yana hawaye yana gangaro masa yana kuka. Sai ce menene? Ya ce Yahudawa sun matsa mu, yanzu sun haɗa kan cewa ba kada wani ya magana da ni, kada wani ya wani hulɗa da ni, duk sun ƙuntata mini, ba na jin daɗin rayuwa tare da su, ba mai magana da ni, kuma duk kayan aron da na ba su duk sun lalata, kuma ba mai bani aron komi. Sai manzo Allah ya karanta masa ayan inna ma waliyukumullah, ya ce ya daddaure tunda ya yi imani da Allah ya riƙe abin. To shikenan sai ba a daɗe ba sai Allah ta'ala ya jarrabci maƙwabtan Abdullahi bin Salam da talauci. Sai wannan ya ce zai sai da gidansa, sai Abdullahi bin Salam ya siya. Wannan ya ce zai sai da gonansa, sai Abdullahi bin Salam ya siya. Wannan sai da ya zama duk maƙwabtansa gaba ɗaya duk ya saye gidajensu. Sai ya sa bayan Allah mu'mini a ciki, ya zama lafiya lau, kuma Allah ya wadata shi. To shi kenan wanda ke son wannan duk zai ga wannan bayani yana nan a cikin tafsirin Imam insha Allah. To lokaci ya ƙure. To kun ga in aka ce fariqun minhum ya nuna akwai ba'alin su kenan da su, kamar shi Abdullahi bin Salam ɗin nan. Shi ya yi imani, ya kyautata imaninsa, shi ya cika alƙawari, ya ce wannan kai ne wannan annabin da aka yi mana, muka ɗauki alƙawari kan cewa in ka zo za mu bi ka, saboda haka na bi na sallam. To insha Allah. Yanzu littafi ba sai an ce maka kana da littafi rubutacce ba. Na fi jin sauƙin karanta littafi rubutacce, amma shi ma wannan yana da sauƙi. iPad ko Galaxy, in mutum yana da shi sai ya sauke littafin, duk littattafan da muke karanta wannan sai ya sauke shi a ciki. In an ce shafi kaza ya mafi sauƙin dubawa, sai kawai sai ya buɗe haka shar sai ka ga littafi ya fito. Saboda haka yana da kyau ya zan mutane su ƙoƙarin samun wannan. Kuma tun kaga in an faɗa aka ce shafi na kaza za ka iya bi, ko baka bi a lokacin da ake karatu ba. Kamar yanzu maganan kissan musuluntan Abdullahi bin Salam ne ya kawo shi, dogon labari ne, na ba shi a taƙaice ne, amma ka karanta za ka ga abubuwa da yawa. To shi sai kawai sai ka karanta abinka. Mutum ya sauke tafsiran da muke karantawa, ya sauke Nuru Thaqalain da Burhan fi tafsirin Qur'an da tafsirin Imam al-Askari, duk hadda wannan tafsirin mubin duk yana nan a cikin, in ka rubuta da larabci da haruffan larabci ba da Ingilishi ba, in ka sa tafsiru Nuru Thaqalain da Arabiya za ka ga site da yawa sun kawo shi. In aka an sa irin na PDF shine Adobe, in kai kilikin kawai sar minti ɗaya ya gama duk littafin ka ya zo lafiya. Har a ƙananan kan waya mutum zai yi, sai dai shi ba zai daɗin karatu ba ko ƙananan kan wannan ya ɗan fi faɗi yawa, ko kuma a kwamfuta nan da nan sai littafi. Yanzu zamanin rubutacce yana nema ya wuce, amma dai abin da na fi dogara da rubutacce ɗin. Wani lokaci ko wannan yakan taimaka mini wajen in gano inda nake son karanta, sai in ɗauko rubutacce in karanta rubutacce, na fi ganewa kan. Amma shi ma wasu littattafan za ka iya karanta a cikin kwamfuta cikin sauƙi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.
Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.